Jama'a barkanmu, a yau za mu yi bayani akan cutar mele, wato vitiligo a turance. Wannan cuta cuta ce da kan sanya dabbura-dabbura a fata kamar dai yadda muke iya gani. Wannan dabbura-dabbura yana iya fitowa a hannu, fuska, damatsa da sauran sassan jiki. Kimanin mutane miliyan 70 ne a faɗin duniya ke fama da wannan cuta. Masu fama da wannan larura takan fara musu ne kafin cika shekara 40, wato tun daga ƙuruciya. Akwai yiwuwar gadon wannan larura ta mele. Cuta ce mai alaƙa da wasu larurorin a wasu lokutan. Yana da wahala gane yaɗuwar wannan dabbura-dabbura ga sauran sassan jiki ko kuma akasin haka. A zahiri wannan larura kan faru ne sakamakon gushewar ayyukan waɗansu ƙwayoyin halitta na fata da ake kira melanocytes. Waɗannan ƙwayoyin halitta su ne ke da aikin samar da kalar fatar da muke iya gani a jikinmu. Gushewar ayyukan wannan ƙwayoyin halitta shi kan kawo wannan faci-faci da muke iya gani a fata kamar dai wannan abu da muke iya gani a yanzu. Nau'ikan wannan larura kamar haka: mai fitar da dabbara-dabbaran a ilahirin jiki baki ɗaya. Wannan dabbara-dabbara kan fito a ko'ina a jiki. Mai taƙaita ga fuska ko hannu. Nau'i na uku ita ce mai fitowa a fatar cikin jiki kamar baki, cikin hanci. Mai fitowa 'yar ƙarama wadda ba ta yaɗuwa ga sauran sassa kamar a gefen kunne, gefen hanci. Sai wacce dabbura-dabburan kan yi tsawo a shashi guda kamar yadda muke iya gani. Wannan faci-faci shi ne babbar alamar wannan cuta ta mele. Wannan faci-faci ya fi fitowa a shashin da rana ta fi taɓawa kamar hannu, damatsa, ƙafafu da sauransu. Sai dai faci-facin yakan fito a wasu sassan kamar hammata ko matse-matsi, shashin baki, idanu, shashin hanci da ma al'aura. Duk da babu takamaiman abin da ke haddasa wannan larura, ana da kyautata zaton cewa abubuwa uku kan taka muhimmiyar rawa wajen faruwar wannan larura. Na ɗaya, gado. Na biyu, hargitsewar garkuwar jiki. Na uku, faruwar wasu al'amura. Kimanin kaso 25 na masu wannan cuta sun gaje ta ne daga iyaye da kakanni. Kasancewar sukan gaji sassan adana bayanai daban-daban daga iyayen nasu, shi yasa nau'ikan yadda ta bayyana yakan bambanta tsakanin mutum da mutum. Kamar dai yadda za mu iya gani a haka, wasu takan fito musu a jiki gaba ɗaya, wasu a hannu kaɗai, wasu kuma a gemu da sauransu. Ƙoƙarin bayanin abubuwan da kan sabbaba wannan larura, an yi hasashen cewa ƙwayoyin virus sukan taka muhimmiyar rawa wajen faruwarta, haka zalika canjawar sinadaran girma na jiki, canjawar ɗabi'ar jiki, wasu sinadarai da mukan shaƙa daga masana'antu, rauni ga fata da sauransu. Akwai kyakkyawan sa ran cewa matsi da jiki kan fuskanta sakamakon sutura ko tufafi da mukan sanya yana taka muhimmiyar rawa wajen faruwar wannan larura. Misali shine hula, agogo, belt, underwears, kayan kariya domin wasanni da sauransu suna taka muhimmiyar rawa wajen faruwar wannan larura. Babban hasashe na gaba shine hargitsewar garkuwar jiki. Hargitsewar garkuwar jiki ta yanda jiki kan farmaki su waɗancan ƙwayoyin halitta da muka ambata a baya da ke da alhakin samar da kalar fatar. Yayin da garkuwar jiki ta farmaki waɗannan ƙwayoyin halitta, takan kashe su, don haka aikin su kan gushe. Wani ƙaulin kuma ana kyautata zaton cewa wasu sinadarai masu illa ga waɗancan ƙwayoyin halitta masu samar da kalar fatar jiki da jijiyoyin aika na saƙo kan samar yana da tasiri wajen kashe su waɗancan ƙwayoyin halittu, ta yanda shashin jijiyar da ta samar da wannan muggan sinadarai shine akan samu wannan larura. Misali, idan jijiyar ido ce ko baki da sauransu ta samar da wannan sinadari, sai akan samu wannan larura a shatin. Hasashe na gaba shine shigar jiki tsaka mai wuya. A yayin da jiki ya shiga tsaka mai wuya, yakan samar da wasu sinadarai. Waɗannan sinadarai suna da illa sosai a ta yanda sukan iya kashe waɗancan ƙwayoyin halitta da muka ambata a baya. Don haka kalar jikin takan gushe.
Jiki yakan shiga tsaka mai wuya ne sakamakon taɓuwar lafiyar ƙwaƙwalwa, misali tsananin damuwa ko kuma gajiya ta zahiri. Ko da yake larura ce bayyananniya, likitocin fata kan yi amfani da wannan fitila da ake kira da UV lamp, kamar yadda muke iya gani, don bambance shi wannan faci-faci da sauran larurorin fata. Hanyoyin magance wannan larura sun haɗa da magunguna na shafawa, mayar da kalar, amfani da haske, tiyata da ma ba su shawarwari don kare yaɗuwar wannan faci. Kasancewar ba a iya gano abu ɗaya tilo da ke haddasa wannan larura ba, babban matakin kariya daga wannan larura shine kula da fata inda ya dace. Ga masu larurar, yakan taimaka musu wajen kare yaɗuwar shi wannan faci. Duk da kasancewar wannan larura larura ce mai cin rai, likitocin fata kan ba da shawarwari biyar ga masu larurar domin kare ci gaban yaɗuwar wannan faci. Shawara ta farko shine kare fatarsu daga hasken rana ta hanyar sanya malafa, shafa wani mai da zai ba su kariya daga ranar, ko kuma sanya dogayen tufafi domin rufe jiki baki ɗaya. Shawara ta biyu shine idan ta kama za a rufe shi wannan faci domin kwalliya, yana da kyau a yi amfani da mayukan da kan ba shi kariya daga ruwa, rana da sauransu. Shawara ta uku, musamman ga mata yayin aikin gida, yana da kyau su yi hattara da yanka, domin yanka yana iya kawo ƙaruwar wannan faci. Shawara ta gaba shine ƙoƙarin motsa jiki domin bunƙasa lafiyar jiki, musamman ma lafiyar su garkuwar jiki. Yana da kyau ga masu larurar lura da lafiyar ƙwaƙwalwarsu. Salam.